أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 14 ga watan 9, 2024, daidai da 11 ga watan 3, 1446. A karatunmu na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, muna cikin sifatu salatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tahi a hadisin Nu'aymil Mujmir. Nu'aymil Mujmir, ba Nu'aymun, ay Nu'aymil, wa an Nu'aymil Mujmiri ba. In ka ce Mujmiri, ai gari ne kenan ko inkiya ce ko na. To Mujmir, abin da yasa aka sa masa Mujmir shine bawan Umar ɗan Khaɗɗabu ne, sai ya yanta shi, kuma ya sa shi ya ce kawai aikinsa shi ne ya dinga sa turaren wuta a masallacin Madina. Shi ne aka sa masa Mujmir, Nu'aimil al-Mujmir. In Allah ya taimake ka aka ce ko kai yanzu aka ce ka dinga sa turaren wuta, ai za ka ko? Eh? Eh. To shine mai sa turaren wuta, aikinsa kenan. Kuma har yanzu su ba su daina wannan suna ba. Idan ka ga yadda ake kwarɓala turare, ake shafe masallacin Harami da masallacin Maka da turare, sai ka ce amarya ce. Mutum ne ba zai ɗauko kwalbar turare mai tsada ya zazzage ta a hannunsa, mulki a masallaci, ai ta mummulkawa, da ka zo da ka ji ƙamshi. Da haka su Allah ya taimake su da wannan hidima ko? Na? A ko ina turare tsada yake, ba inda turare ba ya tsada ko? Sai dai kuɗin sayan ne da kuma masu da kuma sayan.
Kuma zuciyar sayan ba.
Eh, yanzu mu nan, yanzu nan nake karantawa a Maiduguri, an tara kuɗi na taimako ya kai biliyan 5. To ba tara kuɗin ne matsala ba, yadda za a yi kuma kuɗin ya kai ga wanda ya cancanta.
Rabawa ce aiki.
Eh, mu ai ba masu taimakon aka rasa ba, wanda za su kai taimakon ga wanda ya cancanta su ne muke da matsalarsu. Ko a nan Jigawa kaga ai akwai bayanin ambaliya. To yanzu ga in abun yanzu kwanakin baya nake faɗa, an zo wancan shekarar da aka yi, shekara 2 da ta wuce, lokacin da aka yi ruso ɗin nan da yawa. Wannan shekarar ma haka aka an yi ruso da yawa, sai aka ce a je a rubuto gidajen kowa, sai na ga kowa an rubuto shi.
Da wanda aka yi mar da wanda ba a yi mar ba, kowa an rubuta. Shine sai na ga mai takardar, sai na ce masa, yanzu gurin wa za ka kai? Ce gurin ciyaman zai kai. Ya ce gurin ciyaman zai kai. Sai na ce, to in ka je ka ce wannan list ɗin ya kamata a canza shi, a duba wanda suka cancanta a rubuta su. Da ya je ya dawo, sai ya ce da ka gaya mar me ya ce ma? Ya ce, wa ya gaya ma? Na ce wane ne. Na ce kai ne ka gaya ma? Ya ce shi ma sa sunansa.
Kai ma sa sunan.
Eh, shi ma sa sunansa. Kai kai wa. Na ce, to cire sunana ne. Ya za a yi Allah ya taimake ni gida ɗaki na bai faɗi ba, kuma in shiga cikin wanda Allah ya jarabe su da wannan. Ni da zan taimaka musu ma.
Kar kuma a juyo, kaga neman jarabar ake kenan.
Yi mana. Wa an Nu'aymil Mujmir qala, ya ce, sallaitu wara'a Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, na yi sallah a bayan Abu Huraira. Shi Abu Huraira a lokacin shine limamin masallacin Annabi rabi da rabi. Saboda Marwan bin al-Hakam shi ya ɗauki Abu Huraira shine na'ibinsa. Lokacin da Marwan bin al-Hakam yake gwamnan Madina a lokacin Muawiya. Duk inda zahi Abu Huraira shine na'ibi. In baya nan shi zai ja sallah. To, Abu Huraira da aka yi iƙama ya yi kabbara harama kawai he Nu'aymil Mujmir. Sai ya ji Abu Huraira faƙara Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai ya ji Abu Huraira ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kaga ya ce to, kuma suwaye a bayansa? Sahabbai ne ko? Ko ba su ba ne? Thumma qara'a bi ummil Qur'an, sai karanta Fatiha. Hatta idza balagha wala dhallin. Qala, sai ce amin. Shi da kansa. Wa yaqulu kullama sajada wa idza qama min al-julusi Allahu akbar. Duk lokacin da ya dago sai ce Allahu akbar, in zai sunkuya Allahu akbar, in zai tafi sujada Allahu akbar, in zai tafi ruku Allahu akbar. Duk inda ya sunkuya ya dago ya yi kabbara. Thumma yaqulu idza sallama, bayan ya sallama sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inni la ashbahukum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni na fi ku kwatanta irin sallar Annabi, ko ina kwatanta muku ne irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita nake yi. To wannan abu na farko shine bismillah. Mun yi bayanin ta a baya ko? Akasarin sahabbai da mazhabin Malikiya da sauran wasu malamai ɗin sun tafi akan cewa bismillahi ɗin a ɓoye za a yi ta. Haka muka karanta wancan sati ko? Mun yi bayanin sosai da wanda suke yi aka ce suka ce a fili, da wanda suke a bayyane ko? To, sannan kuma faɗin amin Idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. To yanzu ga Abu Hurairah ya ce amin, kuma liman ne. Haka ne ko? To mu a Malikiya muna cewa amin ne? Ba ma cewa ko muna cewa?
Wala ya qara al-imam.
Eh, wala yaqulu hal imam ba? Ita liman ba zai ce amin ba. Riwayar ma fa ta Malikiya guda biyu ce. Ta farko shine liman ba zai ce amin a sallar da yake bayyana karatu ba, amma zai ce amin a wanda yake asirtawa. A wata ruwayar ma da wacce kake asirtawa da wacce baka asirta, duk liman ɗin ba zai ce amin ba. Wasu kuma suka ce a liman zai ce amin, kamar yadda za mu ji a hadisin gaba. Abu Hurairah ya rantse, ya ce yana yin kama da sallar annabi, yana kwatanta irin wacce annabi yake musu. To ga hadisan da suke bayani akan wannan matsala. Akasarinsu hadisai ne masu rauni, amma a wani ɓangaren suna da inganci, amma dai akasarinsu hadisai ne masu rauni. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قرأتم الفاتحة فاقرأوا بسم الله الرحمن الرحيم فإنها إحدى آياتها. Idan za ku karanta Fatiha, to ku karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, domin aya ce daga cikin ayoyin Fatiha. Rawahu Daraqutni wa sawwaba waqfahu, ya ce hadisin mawqufi ne, ba annabi ne ya faɗa ba. Ibn Taymiyyah ya ce akasarin hadisan da suka zo akan bayyana bismillah hadisai ne masu rauni. Akasarin su hadisai ne masu yawan su ma duk gaba ɗayan su hadisai ne masu rauni. Amma dai hadisin da ya tabbatar mana mazhabin da Malikiya suka tafi akan cewa ba za a bayyana ta baɗin shi ne ko yanzu akasarin mutanen duniyar nan yanzu ai kaga ba sa bayyana bismillah a yayin karatu ko? Wanda ba sa bayyanawa sun fi wanda suke bayyanawa yau, ko ba ka ba ne ba? Sai nadiran, sai ɗaiɗaiku ne suke bayyanawa. Da haka wannan hadisin ma mawqufi ne, kamar yadda Daraqutni ya rawaye, ya jero su a cikin littafinsa, ya jero su. Daraqutni ya ce: idza qara'tumul Fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim fa innaha ihda ayatuha. Ce ɗaya daga cikin ayoyin bismillah ne. Naka da wancan hadisin na Abu Huraira da wannan du suna da rauni. Da haka wannan hadisin sahihi ne amma mawquf, ba marfu'i ba. In marfu'i ne to bai inganta ba, amma in mawqufan ne to ya inganta a mawqufinsa ko, amma bai inganta a marfu'i ba. Da haka yanzu kenan mutum liman ya tahi ya ce Allahu akbar, kaga zai addu'ar istiftah a ciki. Kafin ya fara karatun sura zai yi bismillah a zu a ɓoye ko ba zai ba? Tunda ai hadisin da Muslim ya rawaito wancan satin da muka yi, kanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, ko wani gurin a ce kanu la yazkuruna bismillahir rahmanir rahim ko la yajharuna, kaga ba sa bayyanawa ko ba sa ambatanta a fili, amma kaga hakan bai kore cewa suna faɗar ta a zuciya. Haka ne ko?
To kaga a cikin addu'ar istifta daga ƙarshe zaka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai kuma a asircen, sannan kuma ka ce alhamdulillahi rabbil alamin a bayyane. Kun bayyana ko? Ya bayyana? To. Wa anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min qira'ati ummi alquran, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala karatun Fatiha, wala dallin, rafa'a sautahu, sai ya daga murya, wa qala amin. Yaya za a faɗi ta? Amin. Haka za a faɗa? Akwai shadda akan mimunin ko ba shadda? To akasarin yanzu ya ake faɗarta?
Ya madullazin ake
Eh, kaga maddar ma ba da an yi aridun ɗin ma da a ce amin ko Da dama dama, amma amin.
da dama dama. An ɓata kore. Ya zama wala amin albayt.
Wani ya zama amina, amina. Kaga ai
Ya bar addu'a.
Ba in ka ce amin, ka ce Allah ka amsa. To in ka ce amin, to kaga ya zama nufi kenan ko ƙudiri, amin albait haram ko. In kuma ka ce amin, a
Daga ainihin
kanu qauman amin.
Matsala makantattu wawo.
Kaga abun ya ƙara dilmiya can ciki ko?
In kai amin.
Kaga in kai ainun, kaga abun ya canza ma'ana kenan ko? To kenan ba za a yi wa mimun ɗin shadda ba ko? To za a ja alif ɗin ko ba za a ja ba? Za a ce a amin ko?
Sassauƙan jawa.
Eh, amin. Amma ni in na gamu da wani mai tarkikin ma he in kagau ma.
Ya gama amin ɗin dafa.
Ni ya ƙi ya gama, ni in kama karatu. Wani sa'in ga kaga in ka ce wala dallin, to in wani suka ɗauka min, sai ka rabu da su kawai ka kama karatun surar, sai ka fara karatun surar masu ba su ƙare amin ɗin ba.
Ka kama karatun ka. Ana an je doguwar mata.
Eh, rawahu Daraqutni wa hassanahu wal Hakim wa sahahahu.
Na'am.
To yanzu mu ya muke yi in muka ce wala dallin?
Waɗansu suna kwatanta ta ne da ita wannan dallin ne a ce amin.
A'a.
Saboda ita san dallin.
Yawa, ita ma mai nauyi ce ba.
Nauyi ce, to sai su zaci ita ma.
Wala dallin. To dan liman yayi wannan maddar, kai ma haka yi shi, ai a rubuce take ita wannan maddar ko? Ita ko ta wacce ba a rubuce take ba. To yanzu in ka kalla za ka ga cewa mu akasarinmu liman yana cewa amin ko baya cewa?
Yawanci in ba masallatan Ahlus Sunna ba gaskiya mafi yawa.
To akwai hadisai da yawa. Akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya ce amin, ku ce amin ko? Ku ce amin. Kaga he liman ya faɗa ke. Idan kuka yi daidai da ta mala'iku, to za a gafarta muku zunubanku. Kun faɗa daidai da mala'iku, mala'iku sun faɗa kuma kun faɗa. Shine idza ammana al-imam fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu. Yace idan liman ya ce amin kuma ku ce, wanda amin ɗinsa ta daidai da ta mala'iku, to za a gafarta masa zunubansa.
Akwai kuma hadisin da ya ce idza qala al-imam wala dhallin, to ku kuma ku faqulu amin, ku ce amin. Ce idan ɗayan ku ya ce amin, a wata riwayar mala'iku a sama suka ce amin, ɗaya ta dace da ɗaya, to za a gafarta masa zunubanka. To wannan ne ya sa malamai suka ce to za ka bari liman ɗin ya riga ka faɗin amin ɗin ko tare za ku faɗa? Ai idan liman ya ce amin, to idan yana hirin ya ce amin ɗin, kai ma yi ka faɗa, ku faɗa tare.
Ku faɗa tare.
Idan amin ɗinku ta yi daidai da ta mala'iku, to waɗannan mala'ikun aka ce na dama da na hagu su ne masu cewa amin ɗin, ko ku hafaza wanda suke kulawa da hu mu'aqibatun ko min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. To wasu ce su ne suke cewa amin ɗin, na daman ka da na hagun ɗinka in ka ce wala dallin, su ma mala'ikun da suke daman kowanne mamu, da na daman liman da na hagun ɗin liman da na daman mamu, kowanne duk za su tare su ce amin, za su ce amin su ma mala'iku. Wasu kuma sun ce a ai hadisin da ya zo marfu'an ne shi ma Bukhari ya rawaito shi cewa idza qala ahadukum amin wa qalat al mala'ikatu fis sama'i amin. To kaga ya tabbata kenan mala'ikun sama ne za su ce amin. To idan tai aka samu dace kuka faɗa tare, to za a gafarta ma zunubanka baki ɗaya. To me yasa aka ce kai sauri ka ce amin, aka kwaɗaitar da mutane su ce amin? Saboda ya kasance mamu yana bibiyar karatun liman. Kar a je liman ɗin ya ce wala dalil ɗin, kai kuma kana
Kana wani tunanin ma.
zancen zuci. A ya kasance kana farke da karatun liman ɗin, ka san inda yake, yana zuwa sai ka ce amin. Kamar irin kuɗubar irin malaman da za ka ga wani ya shekara 20 yana kuɗuba iri ɗaya. Su kansu na masallacin sun san an zo inda za a tashi. Yana zuwa za ka ji kowa yana kintsawa.
An fara faɗi tambaya.
Ya tayi tsaye.
Ya tahi saboda sun san an zo, an zo gun.
Yawwa, an zo gun.
An zo gaba.
Wa ya tayi cakare cakare.
Kuma haka duk mana masallatan na akasari ba haka suke. Wasu ba he liman ɗin ma ya ce ku tahi ba, kawai sun san lokacin da aka zo gurin tahi. Ana zuwa gurin nan kowa tahi ne saboda kullum da mai taki.
Kuma ana yi suna bi ba. Wasu duk sun haddace.
To bayan haka kuma mu malikiya ba ma cewa amin, ko malikiya ba ma cewa amin.
Ba.
Eh, haka amma maluma jamhurul malamai sun tafi akan cewa liman zai ce amin. To amma mu da yake malikiyar wani sa'in ta mana kanta, sai ka ga idan muka ce wala dalil din himi hiru
Sai dai na baya su faɗa.
sai dai na baya su faɗa. To amma a malikiya shine liman ba zai ce amin ba.
Malam, wannan ƴar girgiza kuma da ake ɗan yi fa. A'a, wala dallin.
Girgiza liman nan zai yi? Ani ban san da wannan girgizar ba.
Ai malam, mu yawanci mun bar tsofaffin nan na da dai.
In an ce wala dalil sai an yi girgije?
Eh, ɗan girgiza haka.
Eh, to ya halatta liman ya ce amin, amma su waɗanda suke cewa liman zai ce amin, shi ba zai ce amin ɗin ba, shine idza qala al-imam wala dhallin faqulu amin. Idan liman ya ce wala dhallin, to kuma ku ce amin. Duk da wata riwayar da Ta zo a cikin Muntakil Akbar, bayan an ce idza qala al-imamu ghayr al-maghdubi alaihim wala dhallin faqulu amin. A ƙarshen hadisin an ce wal Imamu yaqulu amin, shi ma a ƙarin riwayar da ta zo akan wannan ta Bukhari, cewa idza qala al-imamu ghayr al-maghdubi alaihim wala dhallin faqulu amin. Suka ce to liman ba zai ce amin ba, sai dai na bayan sa ne za su ce amin. Amma riwayoyin da suka zo akan cewa liman zai ce amin suna da yawa, an gane ku? Sai dai mu a mazhabi kaga liman ba zai ce amin. Na farko ba za ka yi addu'ar istiftah ne ba. In kai addu'ar istiftah suka ce baɗala a malikiya ɗin, cewa ba za a yi addu'ar istiftah, don haka za ka ga akasarin su ba sa yi, ko ba haka ba ne? Sannan in ka zo wala dallin ba za ka ce amin ba. To amma idan ka ga mutum ya baya cewa amin ɗin, kaga ba za ka ce markon ba ko? Idan ka ga mutum yana cewa amin, liman ya ce amin, ba ruwanka da shi, ko ba? Kowa da gwargwadon yadda ya fahimta ko? Wali Abi Dawuda wa Tirmidhi min hadisi Wa'il bin Hujr nahu. Ya zo a hadisin Wa'il bin Hujr, ni ma dai irin ɗaya, iri ɗaya ne, na cewa idan liman ya ce wala dallin kuma ku ce amin. Da haka liman ya ce amin, sai ku faɗa baki ɗaya. Da haka wannan ya ce rafa'a sautahu, sai annabi ya ɗaga muryarsa sama, wa qala amin. Rawahu Daraqutni wa hasanahu al-Hakim sahu. A wata riwayar rafa'a biha sautahu, sai ya ɗaga murya ce amin. Amma a riwaya da ta zo a Abu Dawud, wancan hadisin Sufiyana ne ya rawaito hadisi, rafa'a biha sautahu. Amma a riwayar Shu'ba shi kuma khafada biha sautahu, sai sassauta murya, ba zai ce amin din a bayyana ba, sai dai ce amin a ɓoye. An gane ko? To wancan hadisin wanda Sufyan ya rawaito ya ce rafa'a biha sautahu, sai ya mudda biha sautahu, sai ya daga murya ya ce amin. A wannan ruwayar kuma khafada biha sautahu ta Shu'ba, shi kuma ya sassauta murya ya ce amin a asirce, ba zai bayyana. A wata ruwayar in ya faɗa, in yi ce amin, gaba ɗaya masallacin sai rautsi da amin. To amma malaman hadisi suka ce idan aka ce da Sufyana da Shu'ba in suka rawaito hadisi kuma suka saɓani, suka samu saɓani, wannan ya rawaito daban, wannan ma ya rawaito daban, ba su yi ittifaki ba, an samu ikhtilafi, wancan ya ce ya daga murya, wannan ya ce ya sassauta murya, to ruwaya Sufyana ita za a ɗauka a batta Shu'ba. Kuma na gani a cikin Aunul Ma'bud wanda shi ya sharhi a gurin yake cewa ai a wata riwayar ma daga Shu'ba din, a wata riwayar an rawaito daga Shu'ba din kuma wa rafa'a biha sautahu din, ya daga muryar tasa. To kaga wancan cewa ya sassauta murya bai inganta ba, sai a ajiye gefe, sai a ɗauki wannan ruwayar da ta inganta. Da haka malikiya suna ɗagawa, ai ba a ɗagawa, amma sauran malamai suna ɗagawa. An gane ko? وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني لا أستطيع أن آخذ من القرآن شيئا. Ce wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ni a alƙur'ani ba zan iya ɗaukar komai ba, ban iya komai ba. Kuma ce yanzu ya musulunta, bai zai iya Fatiha ba. To ya zai yi? Zai daina sallah ko hiru zai?
Kafin ya koya. Ba zai iya karatun Fatiha ba, kuma an ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To ya zai yi? Fa'allimni ma yujzi'uni minhu, koya min abin da zai wadatar da ni, zai wadatar min, ba sai na karanta Fatiha ba tunda ban iya ba, kafin na koya. Kun ji ko? Qala qul subhanallah, annabi ya ce ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan haka za ka karanta. Sai malam ya ce alhadis, ma'ana hadisin yana da tsawo. He mutumin ya ce ya Rasulullah, wannan ai du ita Fatiha ai an ce ta ƙunshi wannan na Ubangiji ne, wannan kuma na bawa ne, ko? Ko ba ka ba ne ba? Alhamdulillahi rabbil alamin, kaga Ubangiji kake yi. Arrahmanir rahim na Ubangijinka ne duk wannan ko? Maliki yawmiddin, to kaga kana zuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan tsakaninka da Ubangiji ne. To shi kuma wannan an gaya masa iya na Ubangiji subhanahu wataala, ba a gaya mara shi kuma nasa ba. Ya ce ya Rasulullah, wannan na Ubangiji kenan wanda zan yi mar. To ni kuma menene nawa? Ni kuma ya zan yi? Haka zan tashi ban roƙi komai ba? Sai ya ce abin da za ka yi ne ka ce Allahumma arhamni warzuqni wa afini wa hadini. To wannan kuma naka ne. Sai ka ce Allahumma arhamni warzuqni wa afini wa hadini. Akwai abin da ya fi wannan? Allah ka yi min rahama, Allah ka azarta ni, Allah ka bani lafiya, Allah ka hire ni. Arzikin duniya mai ka rage? Eh? Yanzu a wannan rayuwar aka ce ka fi ƙarfin abin da za ka ci kuma ga lafiya, ai ka zama basarake ko?
Gaskiya, ƙwarai kuwa.
Ko ba ka ba ne ba? A yanzu dai aka ce ka fi ƙarfin abin da za ka ci. Daga nan zuwa ba kamar yanzu kaka ce ai ko? Ba yanzu kaka ba ce? Kamar wata mace da ta zo jimawa nan ta zo ta a taimaka mata, in ce ke yanzu bayar Allah daga ina kike? Ta ce daga guri kaza take, daga Jigaye. In ce amma yanzu in ba dai zuciyarki da kike neman ta mutu ba, yanzu da kakan nan yanzu bayar Allah yanzu a ce mutum ya fito neman taimako, ba ki noma ba ne? To ki tafi yankan hatsi ma. Ko ba ka ba ne ba?
Shi kenan dai.
Me za a baki wanda zai rufa miki asiri? Ki je ki nemi na kanki. Ai mijin ne baya nan ya tafi a naca bai noman ba. Ka ji abin da zai ce, bai noman ba, bai aiko ba.
Ɗan gonar ƴan uwa.
Sai ta tafi gonar yan wake je ki dinga kala, amma yanzu in ka zo ka ce wai a roƙo za ka yi har ina, tun daga kaka in ka fara, to ina za ka ƙare kenan?
Ba iyaka.
Kaga ba iyaka. A ƙauye dai a ce yanzu ba za ka iya wa kanka komai ba, to he he za ka yi. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wa Daraqutni wal Hakim. Duk suka inganta shi. To yanzu idan mutum ya musulunta, za mu iya bashi mu ce masa, to in wannan ɗin ma bai iya ba fa, ya zai yi? Ba hauhe ne amma ya musulunta, amma an kace mara ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, ba zai iya. Gara ma ka fara koya mar Fatiha. Ko? To ya za a yi? Za a iya ce to kafin ka koya ka dinga cewa subhanallah subhanallah zai iya, ko Allahu akbar, ko ya dinga cewa la ilaha illallah, in abin da ya koya da shi zai, ko ba ka ba ne ba? Abin da ya riƙe shi zai je iya sallah ɗin ko? Kafin ya iya.
To bayan mutumin ya tafi, sai annabi ya ce amma kaga wannan ya cika hannunsa da alheri, ya tafi. Allah ya taimake shi, ya musulunta, kuma ga ya samu makamin da zai sallah kafin ya iya. To amma mu yanzu wannan fatihar da kake gani, yanzu in ka tara mutane ka ce za a yi layi a ce wanda ya yi daidai za a kai maka, wanda ba a ci gyaransa ba, ya kake gani? Yanzu ma ya kamata mutum ya ga ɗaki ya ɗauki karatunsa a waya, ya je ya kunna wani ya ce kaji irin karatun, kaji karatuna, inda gyara kaga ya gyara ba, saboda kai ba za ka iya sanin gyaran ba ko. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli min adh-dhuhra ay fi adh-dhuhra wal asra fi ar-rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa suratayn wa yusmi'una al-aya ahyana wa yutawwilu ar-rak'ata al-ula wa yaqra'u fi al-ukhrayn bi fatihati al-kitab. Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana, kaga da aka ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce ya kasance. Idan aka ce ma ya kasance, ana nufin sa'i sa'i ko kwadimin da'ima. Eh, ya kasance, ana nufin sa'i sa'i ko kuwa dawwama ya a cikin aka ce kana. To ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli bina, yana jan musalla fi zuhuri wal asri, a azahar da la'asar, fi rak'atayn al-ulayayn, a raka'a biyun farko, bi fatihatil kitabi wa suratayn, zai karanta Fatiha da kuma sura, Fatiha da sura kowace raka'a. To ya aka yi san cewa annabi sallallahu alaihi yana karanta Fatiha da sura bayan asartawa ne ko? Ya aka yi sani? Saboda hadisin da yake gaba zai koya mana haka, cewa suna auna tsayawar da annabi, sun san wannan tsayawar ba ta iya karatun Fatiha ba ce, an yi sura a cikinta. Sannan raka'ar ƙarshe kuma suna auna ta, wannan tsayawar ba a yi sura ba, iya Fatiha a karanta. Haka ne ko? To a raka'a biyun farko sai karanta Fatiha da sura. To karatun Fatiha farilla ne ko farilla ba ne? Karatun sura ba? In kai Fatiha ba kai sura ba, za ka yi sujada ƙabli ko ba za ka yi ba? Eh? Eh, me yasa ba za a yi ba? Ita sura sunna ce, in an batta za a yi ƙabli ko ba za a yi ba? Eh? Za a yi ƙabli? Eh, me yasa ka ce ba za a yi ba? Ba a fiƙihu malikiya za ka yi sujjada ƙabli in ka manta karatun sura. Eh, mutumin da ya manta karatun sura zai yi sujjada ƙabla salami.
Akwai tsayuwa ne ko?
Eh, sannan idan mutum ya manta Fatiha kuma zai gona aiki. Ina ka shekara muke?
A'a, ya abu ya kaɗe.
Ita Fatiha kaga farilla ce ko? Ko ba farilla ba ce?
Farilla ce.
Fatiha farilla ce. Ko? Idan ka bar Fatiha Za ta gyaru da ƙabli ko ba'adi?
Ba za ta gyaru ba.
Ba ta gyaru ba ko? Ko za ta gyaru?
Ba za ta gyaru ba.
To kaga in ka bar Fatiha ya kazo da ita, tunda ita farilla ce. Ita kuma sunna in ka batta sai kai ƙabli. Kun gane ko? To ta yaya suke gane annabi yana karatun sura? Shine ta yadda suke auna tsayuwar. Kuma ta yaya suke gane cewa yana karatun? Shine suka ce sun ga haɓarsa tana motsawa, gemunsa yana motsi, to sun tabbatar da yana karatu kenan. Kun gane ko? An ce ta yaya kuke gane annabi sallama yana karatu a azahar da la'asar da raka'a biyun bayan sallar isha da raka'a ɗayan bayan sallar da raka'a biyun ƙarshe na sallar isha da raka'a ɗayan ƙarshe ta sallar magariba? Suka ce bi idtirabi lihiyatihi. An gane ko? Motsin gemunsa ne ya tabbatar da cewa annabi yana karatu. Wa yusmi'una al-aya ahyanan, wani sa'ilin kuma sai ijiyar da mu aya ɗaya ko aya biyu. Wani sa'ilin sai ijiyar da mu aya ɗaya ko aya biyu. Yanzu idan liman ya ce Allahu Akbar, kawai sai ya ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim, sai ku ce subhanallah, sai ya dawo a azhar ba, sai ya dawo sai ci gaba da yi a asirce. Shin idan ya yi sallama zai yi sujjada ba ko ba zai ba? Eh?
Zai yi.
Zai yi? Me yasa kace zai yi?
Saboda ya yi ƙari.
Saboda ya yi ƙari. To malam kaji.
Yar bayyana wa ne a sorry, ni da ke wannan an ce yar aya biyu ko aya ɗaya.
Ai ba yar aya.
Aya, sorry, aya. Aya biyu, aya ɗaya.
To kaga kenan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bayyana aya ɗaya
Yawwa.
a cikin sallah wanda ake asirta mata karatu, to idan kai makuwa aka ce ka fara karatun sura kai aya ɗaya, aya biyu, bata kai uku ba, bata wuce uku ba, mamu suka ce subhanallah, ka dakata ka ci gaba da yi a asirce, kaga ba za ka sujjada kabli ba ko ba.
Insha Allah.
Ko ba haka ba ne ba? Tunda dama akwai ainihin cewa ba laifi ba ne dan ka bayyana ɗayan zuwa biyu. Kun bayyana ko? Amma in karatun ya tsayi, kaga dole a gyara ko? Dole ne a yi sujjada ba a ba'adi, tunda ka yi ƙari a sallah, ka bayyana kuma ba gurin da ake bayyana ba. To yanzu kamar yanzu liman zai iya yin haka? Zai iya yin haka? A hayanan wani lokacin? In mutane ba su sani ba, ba za ka yi. Ba wani kwanakin baya da na yi lokacin da nake bulaguran nan, kasan magarba da isha ban cika yin bana, ran Talata ne kawai nake magarba da isha a gida. Sai ran Alhamis da Juma'a. Kaga kwana huɗu bana nan. Magarba da isha duk bana yin su ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Laraba. Sai Talata, Alhamis, Juma'a nake Asabar da Lahadi a gida. To wani kuma in ya kama sai dinga duk surar da duk lokacin da ya zo zai musu sallah, in ya karanta Fatiha, bayan ya karanta, misali a ce ya karanta Hal Ataka Hadisul Gashiya, sai kuma ya zo ya karanta Qul Huwallahu. To bayan suke mun ƙorafi. To kaga irin wannan, ai yawwa, kai baka sanar da su ba, ko ba ka ba ne ba? Kuma ya kawo kashe lalle ilalla ya kai musu, kaga bai kamata ba ko? Kuma shi ma ai wancan ba a masallaci mai ratibi yake yi ba, ko ba ka ba ne? Kawai a wajen yaƙi ne yake musu, kuma annabi ba yi yake ba, khulafa'ur rashidin ba sa yi, ko ba ka ba ne ba?
Kuma bari ka zo ka ce kai kullum in za ka ja sallah sai ka yi.
Kawai fito da sunna. Rigima ce kawai.
Wancan hadisin na mai cewa santa yake ɗin nan shi ko shi da shi suke kafa hujja.
To hi santa yake ko san a san ya sani ne.
Yawwa, shi kenan haka ne. San a san ya sani.
Eh, ga haka ne.
Yawwa.
Wa yutawwilu raka'atal ula, yana tsawaita raka'ar farko, wa yaqra'u fil ukhrayni bi fatihatil kitabi, sai ya karanta Fatiha a raka'o'in biyun ƙarshe.
Na'am.
Ya Fatiha zai karanta. An gane ko? To yanzu idan ka zo ka muna sallar isha, mun yi raka'a biyu, ka zo mun yi zaman tahiya, sai ka zo mun tahi za mu kawo raka'a ta uku, ga ka muka yi raka'a biyu da kai a asirci, in ka tahi ya za ka yi?
Kana da zaɓi.
Ta farko.
Wanda zaɓin ne da kai?
Ni zaɓi bayyana ta nake.
Ka bayyana wannan me?
In zan idan
Shanyau ne ko? Shanyau ne. Shanyau ne.
Eh.
Ni a yadda nake yi idan na zo na samu irin wannan, to wadda na samu nake ɗauka a ta farko a ta ƙarshe.
Eh. Sai don haka sai ka bayyana karatu in ka zo za ka shigo?
Kai a bayyane kai a bayyane.
Kake
Ramuko kake.
Ciko nake.
Ramako kake?
Ramuko nake.
To waye ga ma ramako za ka?
Ni kuma malam.
Yanzu idan misali ka zo ka tarar da liman yana sallah, da farko kai sallar ka kai da farko za ka fara sallar ka, kai farkonta za ka koma ko tsakiyarta za ka yanka?
Ni farkonta zan samu. Ni farkonta nake ɗauka.
Ba farkonta, kai a farkonta za ka yi.
Ni haka ne.
A tsakiya ka ɗauka ko a ƙarshe ko a farko?
A farko.
In ka tashi za ka ciko.
To ai duk kaga yayi ba farko ba ne ba.
Yawwa, in na tashi zan ciko.
Ba zancen cikowa nake nan.
Yawwa.
Eh.
Yanzu in za ka tashi ka shiga sallah, kai farkon taka za ka shiga ko tsakiyar ta liman za ka shiga?
Na'am.
Farkon taka za ka
Farkon tawa zan shiga ni farko.
To kabar harama za ka kenan. Ba kabar harama za ka yi ba?
Lokacin kabbarar harama
To in kai kabar harama sai wace raka'a? Sai raka'ar farko?
sai raka'a ta farko.
Kaga taka ta farko kenan.
Taka da
Kaga in kai kabar harama sai raka'a ɗaya, daga nan sai raka'a ta biyu. Kaga in ka tashi cikowa za ka yi kenan. Allah ya sa mu dace. Mu je mu kuma ga nan.
Lokaci ya yi.
To wannan yau ma yadda muka yi ta taɓarza da wani akan tambayar, ya ce cikowa zai yi, ai ramowa zai yi. Sai na ce to shi kenan ramowa za ka yi? Ce eh. Ya ce to malikiya kake yi ko? Ya ce hi ba maliki ne. Sai na ce to yanzu in ka zo ka samu raka'ar ƙarshe ta magriba, ya za ka yi? Ka ga raka'ar ƙarshe ta magriba ka samu, yanzu raka'a biyu aka tsere ma. In ka tashi wannan raka'a ɗayan ta ƙarshe ita ce ta ƙarshe, ka bata a ta ƙarshen? Ya ce eh ya bata. In ce to yanzu biyu za ka ciko kenan, in ka tashi sai ka yi raka'a biyu sannan kai sallama. Ya ce eh. In ce to ai malikiyar ba haka suka faɗa ba, ai hi ramuwa zai yi. In ce to tunda ramuwa za ka kenan, liman ya sallama sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, ba za ka yi zaman tahiya ba, sai ka yi raka'a biyu, karatu Fatiha da sura a bayyane, sannan kai tahiya kai sallama. Ya ce in ce to ai malikiyar ma ba haka suka faɗa ba.
Tunda ramawa za ka yi kenan ba.
In ce malikiyar ba ta suka ce ita magariba ma in ka samu raka'a ɗaya kowace raka'a sai ka mata zaman tahiya ba. To kuma kai yanzu ka yarda daga malikiyar kenan ko kwarayin sani ne? Na ce kar ka wahalar da kanka, in kawo kawai ka ɗauka cewa sallar ka ce ta farko amma ta liman ce ta ƙarshe. Naka in liman ya ƙidar ka tafi ba tare da ka rikirkita kanka ba ko?
A'a, in ya ma biyun da ka samu a gunsa a sirrance, to kai a bayyane ce abin ya ma ya ɗauke ma.
Eh? Yawwa, kawai ya ɗauke ma, sai ka tafi a haka. To an za mu dakata ko?
Malam, tambayar nan nake so a maimaita ta saboda jama'a su ji, ta batun sayan amfanin gona da ake yanzu.
Na'am.
Za ga mutum yana da ɗan kuɗinsa sai ya saya.
Shi a musulunci shine akwai kasuwanci, saye da sayarwa, wanda zai je isayo kuma isayar, isayo isayar, isayo isayar. Akwai kuma wanda zai zo ya sayo ya ajiye. To kaga wanda zai sayo ya ajiye sun kasu gida biyu. Akwai mutumin da zai je ya sai kaya a wurin manoma, kamar yanzu kenan, ko ya ajiye. Sun kasu gida uku. Akwai kuma mutumin da sai ya ga abin da yake mafi, wanda yake karanci, abin da yake karanci ake sa ran zai tsada, sai ya siye shi ya ajiye. An gane ko? Akwai ko mutumin da fatake za su je su siyo kaya, kai kuma ka zo ka siye a gurin fatake, kuma sai abin da ka ci. Kun gane ko? To shi wannan mutumin da ya sai kaya a wurin manoma, to kaga shi shari'a ba ta hana ka je ka sai kaya a wurin manoma.
Ga ittikari ba.
Eh, amma niyyarka ce za ta fito da kai, ko ba haka ba ne? Ka sai kaya a wurin manoma, amma kuma duk lokacin da ka sai dawa ka ajiye ko ka sai gero ka ajiye, idan da za a zo gabanka a ce, ya Allah, Allah ka sauko da farahin nan na dawa, ba za ka ci amin ba. Ko zai faɗa?
Kaga niyyar ka tana fitar da kai.
Eh, zai ce amin?
Gaskiya ne ba. Ba zai faɗa ba.
Kawai ya saya ya ajiye ba.
To in ba shi mutumin da ya ce Allah ya sauko da farahin dawar, shi ma ba dawa ce da shi ba, bai saya ya ajiye ba.
Dan
Gaskiya ne.
Inda ya saya ya ajiye, shi ma ba zai ce Allah ya sauko da farahin ba.
Kai, kai, yayi yawa da
Shi kuma wanda bai yaki cewa amin din, dawa ce da shi. In kuma da barkwanon ne da shi, ba zai ce Allah ya sauko da barkwano ba. Ko ba ka ba ne ba? To kaga niyyarka
ita ce.
ita ce za ta fito da mutum. Ya za a yi dan kana da kaya kullum a zuciyarka ka dinga kwana kana tayin cewa Allah ya kawo musifa dan ka warwasa? Kaga niyyarka ta gurɓata yanayin ka kenan. Shi kuma wancan dama ya sai kayan ne dan ana hasashen zai tsada. Kun gane ko?
Na'am.
Kamar mutanen da suka sai zoɓo bara suka yi ta ajiyewa, saboda bara waccan sun an ce ya yi kuɗi, bara suka zo suka saya kuma aka zo aka faɗi.
Daraja.
Ko ba haka ba ne ba? Ko kuma yanzu barkono an yadda ya tsada nan ka saya dan misali a ce yana tsada, kawai ka je ka siye shi a kasuwa ka zo ka ajiye. Kaga wani abu ne wanda yake yana gudana a kasuwa, ka je ka siye shi a kasuwa don ya ƙara tsada. To shine wannan, shine hoto. Sayan kaya a gurin fatake ko kuma sayan abin da yake ganin ƙarancinsa ka saye shi ka ɓoye shi don ya tsada.
Kawai don kar ka warke yayi yawa ya
Masu zuwa Kano sun ce duk abin da ka ji yana tsada, kuma in ka je kasuwa ya fi komai yawa. Yanzu ya ce in aka ce lokacin da sukari fulawa tana tsada, in ka je kasuwa sai ka ga ana ta fito da ita saboda tsada take.
Kaga sun siya sun ɓoye.
Amma in tana araha kuma sayanta ake ajiye, ana saya ana ajiyewa. In siminti ne ya tsada sai ga ana ta fito da hitin da ya tsada. Amma in ya sauko kuma sai ga ana janye shi a kasuwa, ana janye shi. Sai babu, ana ƙarancin sai ya tsada kuma ya fito da shi. In kuma kuɗin sa ya karye sai a ƙara tare shi. Shine fa aikin kenan fa.
Kai.
To waɗanda suke haka suke tare kaya ko su saye kaya don yi tsada su ne masu hodo. Amma wanda zai sai kaya a gurin manoma kuma ka zo ka niyyarka ta gurɓata. Saboda ni akwai lokacin da wata shekara ina da kuɗi, sai nake ganin na sai kaya, na sai hatsi da dawa na ajiye saboda kuɗin. Sai nake ganin to ai idan na siya in Allah ya yarda saukowa zai yi, don haka sai na ƙi siya. Saboda ni Imani na da yake sa rai cewa Allah ya sa abin ya sauko. Kyakkyawan zato. To kaga idan da na saya kuma, to kuma sai fa ya dinga, idan aka ce ya sauko din yana dan sosa saboda asara zan yi. Ko ba kawai ba. To haka kawai ka je ka sa kanka a cikin tsaka mai wuya. Ana albarka ta sauka, kai kuma kana ina ma ba ta sauka ba. To wannan shine ne. Amma in har hankalinka a ce ka sai kayan ka ajiye, amma kuma kana da burin, kana sa rai Allah ya saukar da kayan nan. Kaga ba zai yi.
Zai wuya kan.
Shine ai.
Ai kowa dai ya tsada zai saya ya ajiye.
Wani yanzu an zo an ce masa ya sai dawan nan 50,000, 36,000 ya saye ta. Ta zo ta kai 80,000. Aka je aka gaya masa a fito da ita, ya ce tukunna a banan nan. Ta kai 100,000, ya ce ba zai fito da ita ba. Sai da ta haura sannan ya fito da ita. A duk buhu ɗaya ya linka shi sau uku. Duk buhu ɗaya ci ribar wajen 70,000. Tunda an sai da ita wajen 110,000 ko? Ko ba ta kai haka ba? Ta kai 100,000? 2,500 biyar biyar ma. Sau 40. Kaga 100,000 kenan. To kowane buhu sai dai ninka wajen sau uku, 90,000 ko 90,000 da wani abu. To kuma yanzu kaga geron yanzu gashi bi ake ake ta saye shi. Yanzu ga sun hana hima ya sauko a ji albarkar kakar ma. A ce gero tun daga kaka yanzu 1,500.
Gaskiya sai shi ake.
Ko kuwa nan bai kai ba?
Ya kai da 400, 500, har da 600.
Wata kuma mara 600.
To ka ji da 600.
Sannan ba ta ce mara 200, wannan dawa aka ce min da 500 da 400.
Ka gani? Da 500 kuma auna ake yi, ba kama hannun yaro, auna ake. To kaga da kaka ma 1,500. To kai da ka sai da shi 1,500 ɗin nawa za ka saya?
Kaga kakan bara 700 aka sai da shi 1,000.
Allah ya rufa asiri.
To amma malam, ya halatta kuma a hakan sai in je ina da kuɗi in rinƙa saya, kuma ina kaiwa in yana yin da 500 a nan, sai in je da kasuwa yana yin dubu.
Wani ai riba ce. Aljalibu marzuqun wal muhtakiru mal'unun. Haka hadisin yake. Duk da mai rauni ne. Mai zuwa isiyo ije isayar, Allah zai azurta shi. Zai arziki.
Ba da zai ajiye ba.
Wanda zai je isiyo kuwa, wannan ɗaya babban albarka ne. Ya zo ya ajiye. Ya ɓoye. Ya zama tsinanne. Amma aljalibu mai zuwa ya je isiyo, ya tafi ya je ya sayar. Ka zo ka saya 1,400 nan, ka tafi kasuwa ka je a ce 1,600 ne, ka je ka sayar. Za ka yi arziki. Amma wanda kuma zai je isiyo ya ajiye, shi ko mal'unun. Yanzu asarar da aka yi a zoɓo a bana, Allah ne ya san iyakarta. Ka saya duk kilo, ka saya 1,000, ka zo ka sai da 400, 500. Saboda amma ba a san sa, ba a saya. To Allah ya samu dace. To yanzu baka duka ka tun daga kaka yanzu fa sai ka sa 4,000. Rannan na aiki wasu yara, na ce zo siyo min wake. Na tura mai POS 5,000 a karɓo mun. Na ce su je su karɓo, su je su siyo wake. Sauran guntun canjin su kawo mun. Kawai suka kawo mun 1,000. Na ce kai, me kuka siyo min ne? Suka ce wake. Na ce nawa ne? Suka ce 4,000. Kwano ɗaya tak, kuma da kaka. 4,000. Kwanon wake fa mana. 4,000 a kaka, kuma yanzu ana roro, ana casa shi. To kuma in ba a rorohin fa? Kuma yanzu ma na ji an ce gaba ɗin nan da aka yi musu ambaliya kuma abinci ya tashi can ma. To Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.